Bismillahir Rahmanir Rahim. Zuwa ga shugabannin al'ummar musulmi na Najeriya, musamman na arewacin Najeriya. Shugabanninmu, ku ji tsoron Allah. Ku kuke da buƙatar taimako, ku kuke da buƙatar a zo a taimaka muku. Ya kamata ku gayyato sojojin ECOWAS su zo Najeriya su taimaki Najeriya, su taimaki wato arewacin Najeriya. Ba ku ne kuke da ƙarfin halin da za ku je wata ƙasa ku je ku ƙaddamar da yaƙi ya zamanto ku kuka jagoranci yaƙi ba. Kuna tare da Boko Haram tana nan ta ƙi kawuwa, kuna da buƙatar taimako. Kuna da buƙatar 'yan bindiga suna nan suna kashe mutane a Sokoto, Katsina, Kaduna, Zamfara, Kebbi, suna nan ba ku kau da su ba, ya kamata a kawo muku taimako. Kuna tare da wato faɗa na ƙabilanci a Jos, ana nan wajen kwana nawa ana kashe al'umma ta ɓangarori da dama da dama, ya kamata ECOWAS ta kawo muku taimako. Ana samun faɗa na ƙabilanci a Taraba, ya kamata ku gayyato ECOWAS ta zo Najeriya ta kawo muku taimako. Ya kamata wato mutanenmu su farka. 'Yan Nijar, ku yi mana adalci. Mutanen al'ummar Najeriya ba sa tare da shugabannin da suke so su ƙaddamar da yaƙi a kanku. Ba ma tare da su, ba ma tare da su, ba tare muke da su ba, kuma ba da yawun mu suke yi ba. Kusan da wannan gashi ciwo bashi da ake ta nabkoma Najeriya. Kana so ka kai yaƙi amma kana ciwo bashi wanda za ka tabbatar da mutanen ƙasar ka su samu sa'ida. Ciwo bashin bai ƙare ba, aka zo aka cire tallafin man fetur a wannan ƙasa. Al'umma suna cikin tsananin rayuwa da yunwa da fatara. Ka taimaki 'yan ƙasarka. Ana wato yajin aikin malamai yana nan yana ci gaba, kun kasa biya musu bukatunsu. Yajin aikin likitoci suna nan suna yi a Najeriya, kun ba ku da kuɗin da za ku ɗauki biya musu bukatun da suke so na haƙoƙinsu, amma kuna da kuɗin da za ku sai albarusai da bindigogi ku je ku jagoranci yaƙi a wani abu. Wato Hausawa suna cewa kifi na ganin ka mai jakkoma. Kar dai ku zama karya wadda za a sa masarka ta zama ita za ta jagoranci wani abu. Sarkin Musulmi, muna kira a gare ka, mun ga tabbas ka je amma ka dawo babu bayani. So ka tara sarakunan arewa ka gaya musu a je a sami shugaban ƙasa. Mutanen Najeriya ba su yadda da wannan ba kuma ba sa maraba da shi. Musulunci ake yaƙa ba demokuraɗiyya ba. Gwamnoni, ku fito. Ba mu yadda ba mu 'yan Najeriya, mu 'yan arewa, da wannan yaƙin da za a kaddamar da Nijar. Ku fito ku yi magana. 'Yan majalisu, mun ji an tura muku takardu. In dai mu kuke wakilta al'ummar arewa, mutanen Najeriya, ba mu yadda da wannan yaƙin ba, ba ma tare da shi, ba ma goyon bayan shi. Malamai, ku fito ku yi magana da kuka ce a yi tikiti na musulun musulun. To ku ya zama wajibi ku fito ku gaya ma al'umma, ku gaya ma shugabanni wannan abin ba a yarda da shi ba. 'Yan kasuwa, dattawan arewa, ku fito ku tabbatar ma da al'umma da shugabanni ba a yarda da wannan ba, ba ma goyon bayan wannan yaki.